أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Wa sallallahu ala nabiyil karim.
وصلى الله على النبي الكريم.
To jama'a gaba ɗaya sai mu ce alhamdulillah.
Shehu ya ce jama'a gaba ɗaya sai mu ce alhamdulillah.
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 To hakika dukkan godiya ta tabbata ga Allah.
Shehu ya ce haƙiƙa dukkan godiya ta tabbata ga Allah.
Kuma yabo ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kuma yabo ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kuma dukkanin yarda ta tabbata ga waliyan Allah gabaki ɗaya.
Kuma dukkanin yarda ta tabbata ga waliyan Allah baki ɗaya.
To duk jama'a gabaki ɗaya
Shehu ya ce duk jama'a gaba ɗaya Shehu yana muku sallama ta addinin musulunci.
muna yi muku sallama ta addinin musulunci. Ne assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ita ce Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To alhamdulillah, hakika muna cike da farin ciki sosai.
Shehu ya ce alhamdulillah, muna cike da farin ciki sosai.
Tun lokacin da Allah ya kawo mu
Tun lokacin da Allah ya kawo mu a cikin Wagga ƙasa ta mu ta Nijar.
a cikin wannan ƙasa ta ko ta Nijar. To muna ta haɗuwa da jama'a,
Shehu ya ce muna ta haɗuwa da jama'a, ‘yan uwa, masoya Allah, kuma masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam,
'yan uwa, masoya Allah, kuma masoya manzon Allah sallallahu alaihi kuma maza da mata.
Kuma maza da mata.
To kuma ko yanzu gashi kuma Allah ya kawo ku,
Kuma ko yanzu gashi kuma Allah ya kawo ku,
kuma kun zo kun ziyarce mu
kuma kun zo kun ziyarci Shehu saboda Allah,
saboda Allah, saboda kila kuna jin labarin Shehu,
saboda kila kuna jin labarin Shehu,
kuma yanzu kun ji an ce ga halifan Shehu nan ya kawo muku ziyara.
kuma kun yanzu kun ji an ce ga halifan Shehu nan ya kawo muku ziyara.
To kuma kun kawo mana wannan ziyara.
To kuma da kun kawo musu wannan ziyarar,
To babu wanda za mu ce muku
Shehu ya ce babu abin da zai ce muku, sai dai Shehu ya ce muku mun gode ƙwarai.
sai dai mu ce muku mun gode ƙwarai. Allah ya saka muku da alheri.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Kuma hakika wannan ya nuna irin alaƙar da tsakaninmu da ku.
Kuma haƙiƙa wannan ya nuna irin alaƙar da tsakaninku da Shehu.
Alaƙa ce ta Allah, kuma don Allah, kuma saboda Allah.
Alaƙa ce ta Allah, kuma dan Allah, Kuma saboda Allah.
Saboda yanzu gashi kun taso
Saboda yanzu gashi kun taso da manya da yara, da uwaye, Da kuma 'ya'ya gaba ɗaya.
da manya da yara, da uwaye, da kuma ɗiya gaba ɗaya. To in ba soyayya ta Allah ba, kun ga mi zai sa a yi haka nan?
In ba soyayya ta Allah ba, Kun ga me zai sa a yi haka nan?
Kun ga kun taso kun zo,
Kuma kun taso kun taho,
ba kuɗi kun ka zo nema ba,
ba kuɗi kun ka zo nema ba, Don kun
don kun san ba kuɗi a gare mu ba. Saboda mi?
Saboda mi?
Saboda dai soyayya.
Saboda dai soyayya ta Allah.
To wannan ba ƙaramin abun alheri ba ne.
Shehu ya ce wannan ba ƙaramin abin alkhairi ba ne.
To haka kuma ita soyayya ita soyayya ta Allah, duk sadda Allah ya haɗa mutane
Haka kuma ita fa soyayya ta Allah, duk sadda Allah ya haɗa mutane sun kai soyayya ba dan komi ba, Sai dan saboda Allah.
sun kai soyayya ba don komi ba, sai don saboda Allah. To haƙiƙa sun Allah ya haɗa su cikin babban alheri,
To haƙiƙa Allah ya haɗa ku cikin babban alkhairi, Kuma cikin babban arziki.
kuma cikin babban arziki. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama
Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar tashin kiyama akwai wasu bayan Allah
ya ce ranar tashin kiyama akwai wasu bayan Allah waɗanda Allah zai sa su cikin inuwa al'arshi,
waɗanda Allah zai sa su cikin inuwa al'arshi,
ranar da babu wata inuwa in ba wannan inuwa ba.
ranar da babu wata inuwa in ba wannan inuwa ba.
To daga cikin waɗannan mutanen,
To daga cikin waɗannan mutanen, manzo Allah ya ce
manzo Allah ya ce akwai waɗanda sun kai soyayya
akwai waɗanda sun kai soyayya saboda Allah, ba dan komi ba, kuma sun ka haɗu suna soyayya saboda Allah, kuma har sun ka rabu suna soyayya nan saboda Allah.
saboda Allah, ba don komi ba, kuma sun ka haɗu suna soyayya saboda Allah, kuma har sun ka rabu suna soyayyan nan saboda Allah. To irin wagga soyayya ita ce
To irin wagga soyayya ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Yake nufi.
manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuhi, yake nuhi. Saboda haƙiƙa nan mun san soyayyar mu
Saboda haƙiƙa nan shi ya san soyayya ku soyayya ce ta saboda Allah Wadda a tsakaninmu.
soyayya ce saboda Allah wadda a tsakaninmu. To saboda haka muna roƙon Allah ya ba mu alherin da a cikin wannan soyayya.
Saboda haka Shehu na roƙon Allah ya ba mu alkhairin da a cikin wannan soyayya.
To kuma
To kuma
na san dai kun sani, amma zan ƙara jaddadawa.
Shehu ya ce ya san dai kun sani, Amma dai zai ƙara jaddada maku.
Kun san dai mu mun kawo muku ziyara ne daga garin Sokoto.
Kuma Shehu ya ce kun san dai Shehu ya kawo muku ziyara ne daga garin Sokoto.
Daga zawiyar maulanmu
Daga zawiyar maulanmu Shehu Aliyu Muhammadu Bunza qaddasallahu sirrahu.
Shehu Aliyu Muhammad Bunza. To kuma Jama'a da dama.
To kuma jama'a da dama.
Daga cikin mutanenku.
Daga cikin mutanenku.
Su ma da waɗanda a can zaune.
Su ma da waɗanda a can zanne.
Da waɗanda an nan.
Da waɗanda an nan.
Su ma suna ɗaya daga cikin muridan Shehu.
Su ma suna ɗaya daga cikin muridan Shehu.
Kuma da yawansu.
Kuma da yawansu.
Sun anshi ɗariƙa.
Sun amshi ɗariƙa.
Kuma wasu sun yi tarbiyya.
Kuma wasu sun yi tarbiyya.
Duk ga hannun Shehu.
Duk ga hannun Shehu.
Kuma ba maza ɗaya ba.
Kuma ba maza ɗaya ba.
Har da wasu daga cikin mata.
Har da wasu daga cikin mata.
Kuma ga Malama Saratu nan.
Kuma ga Malama Saratu nan.
Ita ma tana ɗaya daga cikin manya-manyan masu ƙoƙari.
Ita ma tana daga cikin ɗaya da masu manya-manyan ƙoƙari.
Cikin wannan tahiya.
A cikin wannan tafiyar.
Kuma ta kai ziyara har can.
Kuma ta kai ziyara har can.
Ba ma su ɗaya ba.
Ba ma su ɗaya ba.
To saboda haka.
Saboda haka.
Mu wannan ziyara tamu.
Shehu ya ce wannan ziyara da aka yi musu.
Mu ma mun kawo muku ziyara ne.
Shi ma ya kawo muku ziyara ne.
Don mu gane ku.
Don mu gane ku.
A san juna.
A san juna.
Kuma a haɗu.
A kuma a haɗu.
Kuma a yi hulɗa saboda Allah.
Kuma a yi hulɗa saboda Allah.
Kuma abin da muke tahe da shi.
Kuma abin da Shehu suke tahe da shi.
Wa'anda Allah ya sa da rabonsu ciki.
Wa'anda Allah ya sa da rabonsu ciki.
Su ma su samu wannan alherin.
Su ma su samu wannan alkhairin.
To menene muke tahe da shi?
To menene muke tahe da shi?
To babban makasudin wannan ziyara tamu.
Shehu ya ce to babban makasudin wagga ziyara tamu.
Don mu tunatar da 'yan uwa.
Shehu ya ce don mu tunatar da 'yan uwa.
Maza da mata.
Maza da mata.
Akan muhimmancin komawa ga Allah.
Akan muhimmanci Komawa ga Allah.
Komawa ga Allah. Da kuma mai da hankali ga sha'anin Allah.
Da kuma mai da hankali a sha'anin Allah.
Da kuma ƙara ƙoƙari.
Da kuma ƙara ƙoƙari.
Wajen komawa ga sha'anin Allah nan.
Wajen komawa ga sha'anin Allah nan.
Kuma mutum ya yi ƙoƙari.
Kuma mutum shi yi ƙoƙari.
Ya nemi.
Ya nemi.
Gyaran lahirar shi.
Gyaran lahirar shi.
Tun bai bar duniya ba.
Tun bai bar duniya ba.
Saboda duniya.
Saboda ita duniya.
Ba wurin zama ne ba.
Ba wurin zama ba ne.
Ba matabbata ba ce.
Ba matabbata ba ce.
In ka ga mutum ya shirya ma duniya.
In ka ga mutum ya shirya ma duniya.
Ya ɗauke ta kamar wurin zama.
Ya ɗauke ta kamar wurin zama.
To haka yake.
To haka yake.
Kamar wanda ya tafi kasuwa.
Kamar wanda ya tafi kasuwa.
Shikenan ya samu wuri ya gyara.
Shikenan ya samu wuri ya gyara.
Ya ce shi nan shi ya samu wurin zama fa.
Shi ce shi nan shi ya samu wurin zama.
An ka ce to ai kai kasuwa ce.
To an ka ce mai to ai kai kasuwa ce.
Nan ba gida ba ne.
Nan ba gida ba ne.
Ya ce a ai ni nan ya ishe ni.
Sai ya ce a ai ni ya ishe ni.
To kaga daga kasuwan nan ta watse.
To da kaga daga kasuwan nan ta wace.
Kaga ai shikenan.
Kaga ai shikenan.
Zama bai kare ba.
Zama bai kare ba.
To kamar haka ne wanda ya zo duniya.
To kamar haka ne wanda ya zo duniya.
Ya ɗauke ta wurin zama.
Ya ɗauke ta wurin zama.
Bai nemi lahira ba.
Bai nemi lahira ba.
Yana ganin kamar duniyan nan matabbata ce.
Yana ganin kamar duniyar nan matabbata ce.
To a'a.
To a'a.
Ai an zo duniya ne.
Ya an zo duniya ne.
Don a nemi lahira.
Don a nemi lahira.
To saboda haka.
To saboda haka.
Yanzu in mutum yana so ya koma ma Allah.
Yanzu in mutum shi na son shi koma ma Allah.
Kuma ya kama hanyar Allah.
Kuma ya kama hanyar Allah.
Don ya samu tsira ranar lahira.
Don ya samu tsira ranar lahira.
Kuma ya samu shiga aljanna.
Kuma ya samu shiga aljanna.
To ya daidai yayi?
To ya daidai shi?
To a cikin wanga zamani da muke.
Shehu ya ce to a cikin wanga zamanin da muke ciki.
Babu abin da ya kamata mutum ya yi.
Babu abin da mutum ya kamata shi yi.
Illa ya kama ɗariƙar Tijjaniya.
Illa shi kama ɗariƙar Tijjaniya.
Ya riƙa ta da kyau.
Ya riƙa ta da kyau.
Saboda ita ce hanyar tsira.
Saboda ita ce hanyar tsira.
Kuma ita ce hanyar samun gamawa lahiya.
Kuma ita ce Hanyar samun gamawa lafiya.
Kuma ita ce hanya.
Kuma ita ce hanya.
Ta samun aljanna.
Ta samun aljanna.
Kuma a cikin sauƙi.
Kuma a cikin sauƙi.
To saboda haka.
Saboda haka.
Duk wanda ya san bai shiga ɗariƙar Tijjaniya ba.
Duk wanda ya san bai shiga ɗariƙar Tijjaniya ba.
To muna ba shi shawara.
Shehu na ba shi shawara.
Ya yi ƙoƙari.
Shi yi ƙoƙari.
Ya shiga ɗariƙa, ya kama ɗariƙar nan ta Tijjaniya.
Ya kama ɗariƙar nan ta Tijjaniya.
Saboda wanda ya shiga ɗariƙar Tijjaniya.
Saboda wanda ya shiga ɗariƙar Tijjaniya.
Haƙiƙa.
Haƙiƙa.
Ya kama madogara.
Ya kama madogara.
Mai ƙarhi.
Mai ƙarfi.
Wadda take ba a ma taɓa samun irin ta ba.
Wadda take ba a taɓa ma samun irin ta ba gaba ɗaya.
Hanya mahi sauƙi.
Hanya mahi sauƙi.
Wadda mutum zai samu tsira.
Wadda mutum zai samu Tsira.
Ya samu gamawa da duniya lahiya.
Ya samu gamawa da duniya lafiya.
Kuma ya samu shiga aljanna.
Kuma ya samu shiga aljanna.
Kuma duk da irin wagga falala tata.
Kuma duk da wagga irin falalar tata.
Aikin da aka yi cikinta.
Aikin da aka yi cikinta.
Ɗan kaɗan ne.
Ɗan kaɗan ne.
Bai hana miki ki duk ayyukanki
Bai hana miki ki yi ayyukanki duk Na rayuwarki.
na rayuwarki. Duk bai hana miki ki komi.
Duk bai hana miki ki yi komi.
Saboda haka.
Saboda haka.
Musamman.
Musamman.
Su uwayenmu da annan tare da mu.
Su uwayenmu da annan tare da mu.
Kuma har ma dai yara.
Kuma har ma dai yara.
Waɗanda sun ka isa ansa ɗariƙa.
Waɗanda sun ka isa amsa ɗariƙa.
Kada wadda ta bari.
Kai wadda ta bari An ka bar ta baya.
an ka bar ta baya. A cikin wannan sha'anin.
A cikin wannan sha'anin.
Saboda mi?
Saboda mi?
Saboda ɗan lokaci ɗan kaɗan ne.
Saboda ɗan lokacin ɗan kaɗan ne.
Allah ya ba mu.
Allah ya ba mu.
A cikin rayuwarmu ta duniya.
A cikin rayuwarmu ta duniya.
In ba mu yi ƙoƙari ba.
In ba mu yi ƙoƙari ba.
Za ka ga cikin ɗan lokaci kaɗan.
Za ka ga cikin ɗan lokaci kaɗan.
Rayuwar tamu ta zo ta ƙare.
Rayuwar ta zo ta ƙare.
Kuma mun koma lahira.
Kuma mun koma lahira.
To in ko baka tanadi lahira ba.
In ko baka tanadi lahira ba.
To shikenan.
To shikenan.
Daga ka koma can.
Daga ka koma can.
Babu abin da ya rage.
Babu abin da ya rage.
In ba nadama ba.
In ba nadama ba.
Da kuma hasara.
Da kuma hasara.
To saboda haka.
Saboda haka.
Muna ƙara jan hankalinku.
Shehu na ƙara jan hankalinku.
A yi ƙoƙari.
A yi ƙoƙari.
A mai da hankali.
A mai da hankali.
Ga sha'anin Allah.
Ga sha'anin Allah.
San cewa.
Ku san cewa.
Shi a mahita.
Shi an mafita.
Kuma shi an matsira.
Kuma shi an matsera.
Cikin wanga zamanin.
A cikin wanga zamanin.
To saboda haka.
Saboda haka.
Su waɗanda a jagororinku.
Su waɗanda a jagororinku.
Muna ƙara musu godiya.
Shehu na ƙara yi musu godiya.
Da kuma gabaki ɗaya.
Da kuma gabaki ɗaya.
Saboda mun san irin nauyi.
Saboda Shehu ya san irin nauyi.
Da kuma ɗawainiyar da mun ka kawo muku.
Da kuma ɗawainiyar da Shehu ya kawo muku.
Tunda an ka zo.
Tunda an ka zo.
Mun san ana nan kuna ba a zaune ba a tsaye.
Shehu ya san ba a zaune ba a tsaye.
Ana yi ta hidimomi.
Ana ta hidimomi.
To Allah ya saka muku da alheri.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Kuma duk hidimar da kun kai.
Kuma duk hidimar da kun kai.
Ko da misƙalar zarratin ce.
Ko da misƙalar zarratin ce.
Allah ya san da ita.
Allah ya san da ita.
Kuma Allah zai saka muku da alheri.
Kuma Allah zai saka muku da alkhairi.
Kuma haƙiƙa.
Kuma haƙiƙa.
Ko babu komi.
Ko babu komi.
Ku kuna da babban arziki.
Ku kuna da babban arziki.
Kuma kuna tattare da babban alheri.
Kuna kuma tattare da babban alkhairi.
Wanda yake ko ku ba ku san girman iyakar girman shi ba.
Wanda yake Ko ku ba ku san iyakar girman shi ba.
Menene wannan babban alherin?
Menene wannan alkhairin?
Shine da Allah ya sanar da ku.
Shine da Allah ya sanar da ku.
Maulanmu Shehu Aliyu.
Maulanmu Shehu Aliyu.
Kuma Allah ya sa kun ka yarda da shi.
Kuma Allah ya sa kun ka yarda da shi.
Kuma Allah ya sa kuna son shi.
Kuma Allah ya sa kuna son shi.
Saboda shi Maulanmu Shehu Aliyu.
Saboda shi Maulanmu Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu.
To waliyi ne.
Waliyi ne.
Daga cikin waliyan Allah.
Daga cikin waliyan Allah.
Sannan kuma.
Sannan kuma.
Ko cikin waliyan Allah.
Ko cikin waliyan Allah.
Ko suna da martabobi daban-daban.
Suna da martabobi daban-daban.
Da darajoji daban-daban.
Da darajoji daban-daban.
Mun san cewa.
Mun san cewa.
Shehu Tijjani radiyallahu anhu.
Shehu Tijjani radiyallahu anhu.
Shi a shugaban dukkanin waliyai.
Shi a shugaban dukkanin waliyai.
To sannan sai shi kuma Maulana Shehu Ibrahim.
Shi kuma Maulana Shehu Ibrahim.
Radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu.
Shi a halifan Shehu Tijjani.
Shi a khalifan Shehu Tijjani.
Radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu.
To haka ma shi kuma Maulana Shehu Aliyu.
To haka nan kuma shi ma Maulana Shehu Aliyu.
Shi ma shi ko shi halifan Maulana Shehu Ibrahim.
Shi ko shi a khalifan Maulana Shehu Ibrahim.
Radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu.
Ma'ana shi ya gadi sirrin nan.
Ma'ana shi ya gadi sirrin nan.
Na Shehu Ibrahim.
Na Shehu Ibrahim.
Da kuma Shehu Tijjani.
Da kuma Shehu Tijjani.
To saboda haka wanga zamanin.
To saboda haka wanga zamanin.
Duk wanda Allah ya ma arziki.
Duk wanda Allah ya wa arziki.
Ya san shi.
Ya san shi.
Kuma ya so shi.
Kuma ya so shi.
To hakika yayi arziki.
To hakika yayi arziki.
Saboda su waliyai irin waɗannan.
Saboda su waliyai irin waɗannan.
Duk wanda Allah ya ma arziki ya so su.
Duk wanda Allah ya wa arziki ya so su.
To shikenan.
To shikenan.
Ya samu arziki.
Ya samu arziki.
Kuma wannan soyayyar.
Kuma wannan soyayyar.
Za ta zama mishi sanadin tsira.
Za ta zamo mishi sanadin tsira.
Duniya da lahira.
Duniya da lahira.
Kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim.
Kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim.
Radiyallahu anhu yaka cewa.
Radiyallahu anhu yaka cewa.
Ya ce wa man yuhibbuni.
Ya ce wa man yuhibbuni.
Wa man yarani.
Wa man yarani.
Fil jannatil khuldi.
Fil jannatil khuldi.
Bila buhtani.
Bila buhtani.
Maulana Shehu Ibrahim ya ce duk wanda ya so ni.
Maulana Shehu Ibrahim ya ce duk wanda ya so shi.
Ko kuma duk wanda ya ganni.
Ko duk wanda ya gan shi.
To shi wannan.
Shi wannan.
Fil jannatil khuldi zai shiga cikin, Allah zai sa shi aljanna.
Allah zai sa shi cikin aljanna.
To saboda mi?
Saboda mi?
Saboda muƙamin da Allah ya bashi.
Saboda wannan muƙamin da Allah ya bashi.
To yanzu kuma.
To yanzu kuma.
Wannan muƙamin.
Wannan muƙamin.
Shi ma Maulana Shehu Aliyu.
Shi ma Maulana Shehu Aliyu.
Yana ɗauke da wannan muƙamin.
Shi na ɗauke da wannan muƙamin.
Shi ma duk wanda ya so shi wanga zamanin namu.
Shi ma duk wanda ya so shi wanga zamanin namu.
Lalle tabbas zai samu wannan arzikin.
Lalle tabbas zai samu wannan arzikin.
To saboda haka.
To lalle saboda haka.
Shi yasa ni ce kuma.
Shi yasa Shehu ya ce muku kuma.
Na tabbata kun samu wannan alherin.
Ya tabbata kun samu wannan alkhairi.
Sai dai abin da ɗaya rage.
Sai dai abin da ɗaya da ya rage.
Shine a ƙara riƙe soyayya.
Shine a ƙara riƙe soyayya.
Ta Mutanen Allah.
Ta mutanen Allah.
Kuma a ƙara mai da hankali.
Kuma a ƙara mai da hankali.
Ga sha'anin Allah.
Ga sha'anin Allah.
Kuma a bar mai da hankali ga sha'anin duniya kawai.
Kuma a bar mai da hankali ga sha'anin duniya kawai.
A hita batun lahira.
A hita batun lahira.
Saboda manzon Allah ya ce.
Saboda manzon Allah ya ce.
Khairukum.
Khairukum.
Man lam yatruk.
Man lam
yatruk dunyahu li akhiratihi.
Man lam yatruk dunyahu li akhiratihi.
Wala akhiratuhu li dunyahu.
Wala akhiratuhu li dunyahu.
Wanda an mahi alheri cikin ku.
Wanda duk an mahi yawan alheri cikin ku.
Shi a wanda bai bar neman duniyar shi ba.
Shi wanda bai bar neman duniyar shi ba.
Saboda neman lahira.
Saboda neman lahira.
Haka kuma bai bar neman lahira ba.
Haka kuma bai bar neman lahira ba.
Saboda neman duniya.
Saboda neman duniya.
Kun ga abin da aka so.
Kun ga abin da ake so.
Ko da yaushe mutum ya kasance.
Ko da yaushe mutum ya kasance.
Abin da addu'a shi.
Abin da addu'a Ce rabbana atina.
shine rabbana atina. Fid dunya hasanatan.
Fid dunya hasanatan.
Wa fil akhirati hasanatan.
Wa fil akhirati hasanatan.
Wa qina azaban nar.
Wa qina azaban nar.
Ya Allah.
Ya Allah.
Ka ba mu alheri a nan duniya.
Ka ba mu alkhairi a nan duniya.
Haka kuma ka ba mu alheri a lahira.
Kuma haka kuma ka ba mu alkhairi a lahira.
Kuma ka tsirar da mu.
Kuma ka tsirar da mu.
Daga azabar wuta.
Daga azabar wuta.
To Allah ya taimake mu baki Yanzu nan daga cikin ku.
ɗaya. To Allah ya taimake mu baki ɗaya. Shehu ya ce yanzu nan daga cikin ku.
Ina so in sani duk kun iya salatul fatihi?
Kun iya salatul fatihi?
Ko akwai waɗanda ba su iya ba?
Ko akwai waɗanda ba su iya ba?
Eh, malama Saratu.
Akwai wanda sun kai salatul fatihi nan cikin ku? Waɗanda sun iya sun daga hannunsu kaɗan haka kawai. Yawwa.
Wadda ta san ta iya salatul fatihi.
Wadda ta san ta iya salatul fatihi.
Ta. Kenan dai mafi yawa ba su iya ba ko? Ta. To yanzu.
To yanzu.
Abin da za a yi.
Abin da za a yi, in ji Shehu.
Shi yana da kyau.
Yana da kyau.
A ce kowa daga cikin ku.
A ce kowa daga cikin ku.
Ba ma salatul fatihi ɗaya ba.
Ba ma salatul fatihi ɗaya ba.
Har da salatul qudusiyya.
Har da salatul qudusiyya.
Duk kun iya.
Duk kun iya.
Saboda salatota ne.
Saboda salatota ne.
Manya manya.
Manya manya.
Wanda duk wanda ka karanta su.
Wanda duk ya karanta su.
To mutum.
To mutum.
Zai samu cikawa da imani.
Zai samu cikawa da imani.
Amma yanzu tunda akwai wanda ba su iya salatul fatihi ba.
Akwai wanda ba su iya salatul fatihi ba.
Yanzu za mu ba duk waɗanda ba su iya salatul fatihi ba, za mu ba su shiya.
Za a ba su shiya, duk wanda ba ta iya ba za a ba ta shi.
Kuma abin da muka so.
Abin da kuma Shehu da so.
Ku yi ƙoƙari.
Ku yi ƙoƙari.
Ku iya shi.
Ku iya shi.
Kuma ku rinƙa karanta shi.
Kuma ku rinƙa karanta shi.
Saboda in kun kai haka nan.
Saboda in kun kai haka nan.
To za ku taimaki kanku.
Za ku taimaki kanku.
Saboda shi wannan salati.
Saboda shi wannan salatin.
Yana haskaka ma mutum zuciyar shi.
Yana haskaka ma mutum zuciya.
Kullun zuciyar shi ta kama haske.
Zuciya za ta kama haske.
Kuma zai kama samun kusanci ga Allah.
Kuma zai ƙara samun kusanci da Allah.
Sannan in har ya mutu yana karanta shi.
Sannan kuma har in ya mutu shina karanta shi.
Zai cika da imani.
Zai cika da imani.
To babu abin da aka nema kamar haka
nan. To kuma ko babu abin da aka nema kamar a cika da imani.
To saboda haka.
To saboda haka.
Yanzu bari a ba malama Saratu, duk wanda ba su da salatul fatihin nan, in tun yanzu zaki ba su shi ko sai in kun koma? Ko a ba su tun yanzu?